Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Akwai rahotanni da muka samu daga unguwar Gundawawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano, akan cewa akwai wani wato ɗan fashi, ko in ce ɓarawo, da yake tsallaka gidajen mutane ya nemi su sata, kuma ana zargin ma wani sa'in yana shiga da makami. Bayan wannan samun ƙorafe-ƙorafe, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tada dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kobo, a ƙarƙashin jagorancin SP Buba Yusuf, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wanda ɓata gari yake, wato a cafko shi. Wanda Allah ya taimake mu suka shiga aiki ba dare ba rana, aka yi nasarar kama wannan da kuke gani, wanda bayan an kama shi bincike ya kai mu da gano waɗannan abubuwa da kuke gani wato a gidan shi. Mun same shi da wannan adda da kuma waɗannan ƙarafuna da muke zargin ana amfani da su wato wajen ɓalla shago ko kuma gidajen mutane. To ga dai a taƙaice bayan kama shi, cincirin da mutanen da muka samu ga su nan da yawansu, kai ka ce ma wai sun zo Bompai ne ɗaurin aure ko wani biki. To dukansu nan fa wai ƙorafi ne da su akan cewa ko an yi musu sata ko an tsallaka gidajensu, su ma an yi musu sata, duk ga su. To za dai mu ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. To na kai ka ɗan manyanta, bari an fara da kai. A me ya faru ne a taƙaice, me ya faru?
To ranka ɗaya, suna na Bello Abraman Gunduwa, kuma kwamandan vigilante na zone 3 na ƙaramar hukumar Gezawa. Ni ma ina ɗaya daga cikin wannan abu ya sama, don ni ma an ɓalle min shagona, an ɗebe min kayayyakin aiki na baki ɗaya. A duka waɗannan mutanen da kake gani, ranka daɗe, da muka zo da su, duka sun zo ne kan ƙorafi ga shi wannan mai suna Sani Adamawa, wanda yake zaune a garin Gunduwa yake haya. To akwai abubuwa da suka faru shekaran jiya, wannan 'yan sanda da taimakon Allah da kuma irin rahoton da suke samu na sirri aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka zo aka yi aikin, aka kama shi. Daga ƙarshe dama waɗansu duk da kake gani a nan wurin sun zo sun yi complain a ofis ɗinmu na vigilante da ke Gunduwawa akan an musu sato.
To kai dai wa kake zargi a abin da aka yi maka?
To gaskiya dai duk kusan ma ba ni kaɗai ba, ranka daɗe, Sanin muke zargi akan waɗannan abubuwan, domin in ka kalla duk yawanci
Bari an je ga wani ko to kai ma dai ba mu labari, kai kuma me aka yi maka?
Salamu alaikum, ni suna na Shamsu Abdullahi Gunduwa.
Da ƙarfi.
Ni an mun sata ne.
To.
An karya mun shago na, an ɗeban mun kaya daga ciki.
Wa kake zargi?
Eh, ai ni da naga wannan ma kayan aikin, gaskiya na samu ƙarfin gwiwa a raina. Tunda ko yanzu aka je jikin murfin ƙofar akwai hoton irin wannan wajen dannawar inda aka bankara mukullin shagon ta ƙarfin tsiya aka tsinka shi, kuma da irin wannan makamin aka
To ya kake ji a ranka gashi dai wannan a hannu?
Eh, alhamdulillah, ni ko ban samu kayana ba na ji daɗi, zama na ce gari na zauna lafiya, alhamdulillah.
To kai ɗan ƙarami, yauwa, ba mu labari, kai kuma me faru da ƙarfi?
Ni sunana Abdul. An ɗaukan mana inji ne a shagon.
Wani irin inji?
Inji tega.
To wa kuke zargi?
A ni ba wannan nake zargi.
To aka gashi kai ma ka taho kuma.
Eh, to ai cewa haka a unguwarmu an kama wani ɓarawo, kowa ya je ko Allah ya sa samu kayan shi a gurin shi.
Ta ikon Allah. To kai ma kana so ka magana ne?
Eh, sunana Baban Gida Mai Zamani Gunduwa.
To mai zamani.
Ni ma jiya an karɓi waya a shagona. To kuma gaskiya zargina yana ga shi wancan bawan Allah Sani.
To me yasa kake zargin sa?
Saboda an ce shi ne yake yawata a unguwarmu yana yi mana ɗauke-ɗauke.
To.
Assalamu alaikum, sunana Fahad Alhassan Gunduwawa. Ni sana'ata caji ne. A kwanakin baya an ɓalla min shago, kuma ni ma ina gani gaskiya da wannan kayan ne, saboda ko yanda za a je a duba za a ga hoton wannan yadda suka yi da wannan ɗin, amma to.
Ya kake ji dai a ranka dai gashi an kama wannan?
A to ni daman gaskiya na ji daɗi sosai, ko dan gari na ma ya zauna lafiya, da mun daɗe muna addu'a, kuma gashi nan Allah ya karɓa.
Wato addu'a dai ta karɓu.
Yau addu'a ta karɓu.
Assalamu alaikum, sunana Mu'azu Awwalu Gunduwawa. Na farin ciki da kama wannan barawo da aka yi, sannan kuma muna addu'a Allah ya ƙara bayyana irin waɗannan manya-manyan barayi da ake kamawa. Allah ya bada nasara, Allah ya ba ku sa'a.
To abin da ya gashi da yawa. To kai ma ga ka oga, me ya kawo ka?
Sunana Abdullahi Haruna Gunduwawa.
Sunanka?
Abdullahi Haruna Gunduwawa.
To na Gunduwawa ba.
Yawa, ni ma ina zargi saboda an shiga min gida kwanaki.
Mutane wajen su shida, ban sani ba da yawansu, kuma sannan an zo shagon da yaro na yake harka POS, an balla an ɗebe min kayayyaki na.
Wa kake zargi kenan?
Ni to ni ma shi zargi, tunda duk a wajen yana zuwa gurin yana sabgogin shi a gurin.
To ke ma ga ki a Bompai, ba mu labarin me ya faru da ke.
Wayoyi aka ɗebe a ɗaki na guda biyu, ɗaya Samsung, ɗaya Huawei.
To ke kina ina lokacin?
Ina bacci.
To.
Kuma sannan wani ne ya ce mu bar mishi ƙofa a buɗe, mun bar mishi kuma ya shigo sai ya bar kofan a buɗe.
To ke yanzu me ya kawo ki Bompai?
To ni dai an ce min duk wanda abubuwan shi ya ɓata in ya zo nan zai samu abun da ya kawo ni kenan.
Lalle muna da aiki. To tashi tsaye ko? Tashi tsaye, matso kusa. Menene sunanka?
Sani Usman.
A da ƙarfi za ka yi magana.
Sani Usman.
Shekarunka nawa?
32.
A ina kake da zama?
Gunduwa.
To ga ka a Bompai. Ka ga dai wannan al'umma 'yan Gunduwawa.
Na gansu.
Na farko wannan kayayyakin da aka samu. Ba mu labari na waye kuma ina aka same su.
Ɗaya nawa ne, ɗayan kuma a buhu na a bolan ƙofar gidanmu akwai wata ƙaton rami a nan na tsince na zubar da shara na gansu na ɗauko su na aje shagon ƙofar gida. Shi kuma wannan addan a ɗaki na ƙarƙashin katifa ta na aje shi ne saboda kariya.
To ka ji abin da suke zargi, ya wannan magana take?
Duk maganar nan ba haka take ba.
To.
Duk cikinsu ba wani.
Yanzu dai wayannan kaya da aka kama na waye?
Nawa ne.
To bayan haka ba mu labarin irin abubuwan da kake na laifi wanda ka san ai dama mun riga mun binciko mun sani ko? Ba mu labari.
Eh, ni dai sabga ta laifi da ina harkan waya fam center. Da ina Karkasara nake harkan waya fam center, aka zo aka a unguwan da nake aka zo aka yi wani abu a wani gida aka ce wai a zo a zarge ni.
A'a, ba wai a zarge ka ba, kai me kai na laifi wanda ka san kayi?
A ni ban yi wani sabgar laifi ba.
To ba mu labarin fasa shago da kai a baya, da me ka fasa, ka ba mu labari, shin da waɗannan ɗin ne ko To ba mu labarin ya aka wancan lokacin.
Ba wannan bane. A unguwan da nake Karkasara akwai wani gayan da muke harkan waya da shi. Ya sayi waya a hannuna bai bani kuɗi ba, in nace masa ya bani kuɗi ba sai ya bani. Rana ɗaya na je ƙofar shagonsa da asuba, baya na tafi sallah da asuba. Sai na samu ƙarfe na buge kwaɗin da shi na shiga na ɗaukar wayar. Muka je ofishi yan bijilin aka ce na je na shiga ɗakin shi ba tare da izininsa ba, aka yi ni kotu aka mun hukunci, na biya tara na fita.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu dai yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike, wanda kuma da zarar an kammala bincike, wanda yanzu haka mun samu bayanai da shaidu da dama da suka tabbatar da irin aika-aika da yake a wannan wuri, kuma da zarar mun gama za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Saboda haka muna godiya ga al'umma, musamman waɗanda suka taimaka mana da bayanai, bayanan abubuwan da yake yi, laifukan da yake aikatawa, da kuma bayanai ga yadda ya kai mu ga nasarar kamowa waɗannan wato kayayyaki da kuka gani, wanda suka yi alamun kayayyaki ne da ake amfani da su wajen fasa shago da kuma wannan makami. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Muna godiya da duk haɗin kan da kuke ba mu.